Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kuma kamar yadda aka sani, wato malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin shirin shine Sheikh Muhammad Ali. Kuma da yake yanzu haka muna tare da malam. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To malam, da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
To ga wata malam, da yake dai kusan kune mana bahasi ne dangane da abin da ya shafi sallar tarawihi, inda ake magana akan ruwayoyi ko hadisai waɗanda suka zo daga wato ɓangaren yan uwa Ahlus sunna da kuma munakasha da kuke akan ruwayoyi ɗin. To ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba, malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
وآل وعجل فرجهم.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, kamar kullum muna yi wa shi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya albarkace mu da halartar wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya.
Na'am.
Sannan kuma muna karanta mana maudu'u ne kan abin da ya shafi sallah ta tarawihi. Zama da ya gabata mun karanta mana wasu hadisai na 'yan uwan Ahlus sunna kan abin da ya shafi ita wannan sallah din. Amma a wannan lokacin hadisan da muka karanta, gaskiyan al'amari ba su yi mana nuni bisaraha akan cewa ba hadisan suna nufin sallan tarawihi ne. Kawai dai sallah ce ta nafila. Saura kenan babu wani dalili a bayyane ƙarara a fili wanda yake nuna cewa hadisan da muka karanta suna magana ne akan sallan tarawihi. Duk da yake wani a baya mun yi ishara wanda yake cewa an samu ittifaki a wurin ahalin ilimi sun tafi akan cewa abin da ake nufi da sallah ta watan Ramadan na filfili na watan Ramadan da Mubarak ana nufin sallan tarawihi ne. Amma wannan shi ma ba'id ne, saboda mun yi bayani a baya cewa shi kaɗai ne ya yi takaita da wannan hadisin, sannan kuma shi akan kansa ma ba abin a dogara bane da bayaninsa akai.
Na'am.
Kaga wannan ya tashi daga wato aiki kenan, wato ba zai bi mu kafa dalili da shi. A zama da ya gabata, ina nufin sati wanda ya gabata, mun karanta mana ruwaya kusan biyu, doguwar ruwaya da gajeriyar ruwaya. To wal Allah ya zamanto na koma akan ita doguwar ruwaya din na karanta mana wani ɓangare da nake son in yi bayani akan shi na ita wannan ruwaya wacce take mai yawan gaske. Illa iyaka kawai ba wai zan karanta dukkan ruwaya bane, kasantuwar na yi ishara akan ita ruwaya din tun a zaman da ya gabata, sannan kuma na yi bayani sosai. Akwai dai abin da nake so in faɗa a cikin ita wannan ruwaya din.
Na'am.
Wannan a cikin littafin da muka yi ishara akai mai suna Sahihul Bukhari, idan masu kallon mu suna iya tunawa, a cikin juz'i na farko shafe na 46 a cikin wannan littafin. Yanzu kawai zan faɗi, zan nuna hadisin ne, zan nuna shi safan hadisin ne. Amma littafin na riga na bada masdari a wancan zama din, kuma a wannan zaman ma nafs din dai masdarin ne. Juz'i na farko shafe na 45 inda aka yaɗa shi wannan littafi mai suna na Sahihul Bukhari, muka ce wato mauƙi ne na auqaf ɗinkin mawqif ɗin Wizara al-Misriya.
A nan ne aka buga littafin kuma yi bayani a wancan lokaci din. Saboda kenan mai buƙata zai iya samu wannan shi bayani. Na'am, amma yanzu ana ina mana kamar matanin hadisin abin da nake son ya ishara akai. In su masu haskakawa sun shirya da haskakawa, akwai ɗan abin da nake so in tsaya akan shi in yi bayani akai. Bayan hadisin da ita wato uwar muminai aka rawaito daga wajenta. An gane aiko a lokacin da shi Urwa yake cewa daga ita wato Ummul muminina Aisha kenan.
Na'am.
Ga abin da yake cewa, ban san ba ko za a iya nuna mana ƙasan shi ruwayan, inda yake cewa amma ba'adu fa innahu lam yakfa alayya makanukum, lam ماذا lam yakhfa alayya makanukum, lakinni huna mahall shahid, lakinni khashitu an tufrada alaikum fata'ajizu anha.
Eh, gashi nan ana haska mana.
Bayanin da nake son tsaya a wurin an wannan ruwayanci a wannan ɗan kita ɗin, kasantar shi sauran matan na yi bayani a zaman da suka gabata.
A zaman da ya gabata ba haka ne.
Inda manzan Allah yake cewa lakinni, sai dai ni, khashitu, ina jin tsoron, an tufrada alaikum, kada a farlanta maku ita wannan sallah ɗin ta jam'i ta nafila. Shine kawai abin da nake jin tsoro. Idan kuma aka farlanta muku ita, fata'ajizu anha, za ku gaji da yawa. In ka kun gaji, kaga yanzu an farlanta muku abin da yake farla, kun gaji, to me amfani? A ba wani amfani. Na'am, ba wani amfani.
Wato za ku gajiya, watakila ba za ku iya tsayawa da ita ba yadda ya kamata.
Eh, to da yake cewa lakinni khashitu ɗin nan an tufrada alaikum fata'ajizu shine mahallin shahid. Malam Jamilu.
Wato nan wannan wato makta'a ɗin ce kuke so ku ƙara haskaka.
Wannan maqta'a din ina so ya zama to na yi me ake cewa na tsaya na yi bayani akan sa. Kaga dai na farko sallan da ake bayani, ana bayani akan cewa manzo Allah cikin duhun dare ya fito yana sallah, mutane suka bi shi a sallan da yake sallata ta nafila. Rana ta biyu, ko in ce dare na biyu, haka zalika suka biyo sa. Dare na uku suka fito suka bi shi sallah. Dare na huɗu a nan ne wannan magana din, khashitu madha, lakinni khashitu an tufrada alaikum madha fata'jizu. Anan akwai tambayoyin da muke so ya zama to ya zama to mun dan shiga akan abin da ya shafi bincike, tunda su waɗanda suka kawo wannan yawancin su malamai ne na ilimin hadisi, sannan kuma fuqaha'u ne, wala ya zama to sun yi istinbati kamar yadda muka faɗi ra'ayin Annawawi a cikin littafi na Nailul Autar na Muhammad Ali Shaukani.
Autar.
Illa iyaka ba mu yi isharan shi littafin ba, mun dai faɗi cewa Nawawi ga abin da ya ce, amma ba mu nuna masu kallon mu ba. Insha Allahu azim shi ma idan lokaci ya ba mu a yawan wannan zama din za mu nuna inda wannan bayani din yake cewa shi abin da ya fahimta a cikin wannan matanin hadisi din wanda muka karanta mana yanzu, wani abu daga cikin sa ya dai fahimci cewa eh, sallan nafila a jam'i ta halatta, amma dai mutum ya yi ta shi kadai shine ya fi. Nawawi ya faɗi wannan magana a cikin littafi na Muhammad Ali Ash-Shawkani. Za mu yi ishara kan shi. Mun faɗi maganan amma ba mu nuna shi madogaran ba, ba mu nuna masdari ba. Sauke sai in dawo akan wannan bayani din inda yake cewa khashitu ɗin nan, lakin ne khashitu ma za an tufrada alaikum. Anan sai mu yi tambaya mu ce shin muwazaba, ci gaba, israri, dagewa akan aikata aiki na alkhairi, zan maimaita, mutum ya dage da na cewa akan aikata aiki na alkhairi, Malam Jamilu, sannan kuma mutane su dage akan wato taron cewa sai sun aikata aikin mustahabbi, su yi haɗu a waje ɗaya sai sun aikata aikin mustahabbi. Shin yawan aikata aiki na alkhairi ko kuma yawan haɗuwan mutane su aikata wannan aikin a matsayin cewa aiki ne na mustahabbi, shin zai iya zama dalili a farlanta musu wannan mustahabbin ya koma wajibi? Tambaya ce ga su malamai na 'yan uwan Ahlus sunna. Zan maimaita tambaya ta biyu kafin ta farko, tambaya ta farko kafin ta biyu. Yawan aikata abu, israri ko kuma muwazaba akan mutum ya dinga aikata aikin alkhairi, wannan aikin aiki ne na alkhairi, Malam Jamilu. Shin yawan kai ta aikata aikin alkhairi shi yake mai da wannan aikin alkhairin ya koma wajibi? Tambaya ce, ya kamata ku ba mu amsa. Yawan ku haɗu a jama'a ku sallaci sallah Jama'ance ta nafila, wannan sallan ta nafila ci kuka ɗauka kuka sallata, shin shi yake nufin cewa saboda kun nace akan sai kun sallaci sallan nafila a jama'ance, shi zai zama dalili akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya maida wannan abin farilla? Tambaya ce. Me yasa na kawo nan? Saboda sun ce manzan Allah ya ce mi lakinni khashitu an tufrada alaikum fata'ajizu. Ina jin tsoron saboda yawan haɗuwan da kuke yi kuna aikata wannan aiki ɗin na sallan nafila a jami'i, ina jin tsoron kada Allah ya ga saboda yawan aikata aikin ku da kuke na sallan nafila a jama'ance, kada ya mai da al'amarin ya koma Wajibi.
wajibi.
Tambaya ta farko, shin an taɓa yin haka? Zai yiwu dan mutum ya dinga nace akan aikata aiki na alkhairi ko kuma ya dinga aikata aiki na mustahabbi, mustahabbin nan ya koma akan ya koma mai ya koma farilla? Zai iya yiwuwa? Ku ba mu amsa. Zan dawo akan mabani usuliya ne magana shi sana wannan fard din. Tambaya na farko. Tambaya na bi, Malam Jamilu, shin Allah subhanahu wa ta'ala, shin wane ne ke shar'anta abu? Wane ne ke cewa wannan wajibi ne, wannan mustahabbi? Waye? Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mahalicci.
Shi yake cewa wannan abun wajibi ne, wannan abun kuma menene? Mustahabbi ne. To saboda kenan a lokacin da Allah yake cewa wannan abun wajibi ne, Malam Jamilu, ko wannan abun mustahabbi ne, tambaya a nan, shin wane ne ya san masalih ɗin al'umma ya ce musu wannan abun wajibi ne? Wane ne ya san mafasid ɗin wannan al'amari ke cewa ba wajibi ne, kada ku aikata shi? Wa ya san wannan?
Mahalicci.
Al-musharri'u shine mahalaci, al-maula al-haqiqi, shi ya san cewa menene a cikin wannan yin aikin idan har wajibi ne, ma'ana wani irin masalih ke da kwai ya tattara mu bayansa idan sun aikata. Saboda kenan sanin maslahan aiki na wajibi ko sanin maslahan aiki na mustahabbi ba ɗan adam ba ne yake tashkisinsa, wahayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala yake tashkisi. Da Allah ta'ala yake cewa sallah a asuba ko zuhur ko asr ko maghrib ko isha wajibi ce, shin akwai ɗan adam ɗin da ya iya sanin me yasa Allah ta'ala ya ce wajibi ce? Shin akwai mutumin da zai fito ko akwai malami da zai fito ya ce mana ga dalilin da Allah ta'ala ya ce wannan sallan wajibi ce? Babu. Sakinan sanin maslaha yana komawa shi albari azza wa jalla, yana komawa shi Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya san meye maslaha. Me yasa Allah ta'ala yake cewa shan giya haramun ne? Akwai masalih. Me yasa Allah ta'ala yake cewa cin naman alade haramun ne? Akwai mafasid a cikin shi, afwan, ba masalih ba.
Mafasid, Na'am.
Shan giya akwai mafasid, kazalika cin naman alade akwai mafasid a cikin al'amari din. An gane ko? Shi yasa Allah ta'ala yake cewa mi na hane ku kada ku ci naman kinzir, alade, na hane ku kada ku yi amma cewa ku sha giya, saboda akwai mi mafasid, akwai barna. Amma wace irin me wannan barna din ba mu sani ba. Shi mahalaci, shi da ya kakalo mana, ya kirkiro mana wannan shari'a din, wannan wajibi din, shi ya san me yasa ya ce mana kada mu ci naman alade, saboda akwai mafasid a cikinsa. Shi ya san menene ke cikin barnar da ke cikin shan giya, shi yasa ke cewa akwai mi akwai mafasid a cikin shan giya. Me yasa ce wajibi ne a sallan asuba? Akwai masalih. Shi ne san ya bar kansa ilimi akan cewa wannan masalih din ga ko menene, amma bai sanar da mi ba, bayi ba. Na'am, akwai wani wurin da ya ishara, misali kamar ina cikin Alqur'ani, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Anan yayi ishara kan cewa a zahiri ita sallah tana mi tana hana aikin alfasha da aiki na mi Kaga wannan aikin alfashan zai maka wahala ka iya tashkisin ta cewa wannan ne ko wancan ne, amma a dunkule a kulliyan ya kawo cewa tana hana aikin mi alfasha da kuma aiki naki.
Naƙi.
Alfashan nan kau duk jinsin aikin alfasha, munkarin nan kuma duk jinsin aikin munkari. Amma ka yi tashkisi ka ce wannan aikin na munkari shine yasa in har na yi sallah za ta hana ni aikata shi, wannan maskutun ne anhu. An fahimci abin da nake son faɗa? Sarki nan haka idan wannan abu mustahabbi ne, to akwai masalih ɗin da shi Allah ta'ala ya san ke cikin wannan mustahabbi, shi sa yake cewa menene? Shi yasa ce mustahabbi ne.
Mustahabbi.
Anan shin tun da ba ku kuke shar'antawa ba, Tunda Allah ta'ala yake shar'antawa, shine yafi sanin me yasa da bai ce a tashi a haɗa sallah ta nafila a jama'ance ba, a ta me ake cewa a jami'i. Shi ya fi kowa sanin maslahan da yasa ko rashin maslaha, afwan, rashin maslahan da ke cikin wannan, shi yasa bai mi ba, shi yasa bai ba manzansa umarni ba da cewa a je a haɗu a yi sallar nafila a jam'i. Saboda ita sallah da ake yin ta mustahabi ko ta wajibi ba wai wani ba ne ke kirkiro ta, shi Allah ne ke cewa a yi din. An gane ko?
Haka yake.
Ta hanyar wa? Ta hanyar manzansa. Shi kuma manzansa sai ya bayani cewa wannan abun wajibi ne, wannan abun mustahabbi ne. A ƙarshe dai babu wani abun da manzan Allah yake shar'antawa da ƙashin da yake cewa a karan kan kansa ba ce sai da mi umarni na Allah subhanahu wataala. Idan Allah ta'ala ya bashi umarni, to wannan maslaha din tana kuma shi Allah ta'ala san me yasa ke cikin wannan abun, shi san me ke cikin wannan abin wanda ya ba da umarni akai ya aikata na maslaha. Sau kenan wane ne fi sanin cewa akwai rashin maslaha idan an haɗu a sallah ta nafila aka yi jam'i? Mahalaci. Shi ya fi kowa sanin wannan. Shi yasa ma tun farko bai ce wa mutane su yi ba,
Sai ba.
bai umarci manzo ba da cewa mutane su haɗu a sallah ta mustahabbi a nawafil ɗin Ramadan, a haɗu a yi sallan jam'i a cikin sallan nafila. Allah bai ba manzansa wannan umarnin ba, shi yasa kuma manzo ɗin bai farlantawa ko kuma in ce bai ce ba mustahabbi ne a gaban al'ummansa, a gaban sahabbansa. Me yasa, Malam Jamilu? Saboda shi manzan Allah ba ya iya cewa wannan abin mustahabbi ne ko wajibi ne, dole sai ya jira umarni da Allah subhanahu wataala. To idan ka har manzan Allah bi azamatihi da kimansa da darajar shi da albarkan shi bai iya yin tasarrufi a cikin shari'a ba ya ce wannan abin mustahabbi ne, wane ne yake da iya wannan tasarrufi? Waye isa? Waye isa in har manzan Allah da girmansa da darajansa da matsayinsa a wurin Allah subhanahu wata'ala bai iya cewa mutane ba wannan abin ku haɗu ku yi shi, ya yi shiru yana jiran umarni daga Allah subhanahu wata'ala? Ka gaya mu wane ne isa a doron ƙasa ya ce wannan abin mustahabbi ne? Babu. Sau kenan sanin masalih da mafasid sukan koma ma shi Allah subhanahu wata'ala ne. Shi ya san cewa me yasa ake yin mustahabbi, me yasa ake yin wajibi. Kenan shi ya kamata a jira ya ba da umarni akai.
Wato me yasa ya shar'anta wajibi kuma ya shar'anta mustahabbi?
Ahsantum, shi Allah ta'ala ya san wannan, shi kawai san wannan illa din. Kenan kuma shi ya kamata a jira. Idan kawo har aka ce wannan hadisin wanda aka ce an rawaito daga uwar muminai cewa misali inda manzo Allah ke cewa lakinni khashitu an tufrada alaikum fata'ajizu, shin sallan nafila ta Ramadana ce kawai ke da kwai? Akwai sallah ta yomi yanzu yi tambaya akan yanzu. Akwai sallah ta yini, ta nafila ta yini kullun da kullun. Ita ce ya kamata manzan Allah ya faɗi wannan magana ɗin akai. Ba sallan da take ba kawai a cikin shekara sau nawa ne?
So ɗaya.
Sau ɗaya ake yin ta. Akwai salloli da ake yi na nafilifili a kowace rana. Ya kamata manzan Allah ya faɗi wannan magana ne a cikin waɗannan salloli ɗin na nafila na kowace rana. Me yasa? Saboda su kullun da kullun ana yin su. A nan ne manzan Allah ya kamata ya ce walakinni khashitu an tufrada alaikum fata'ajizu. Saboda me? Saboda su ake yau da kullun. Amma me yasa bai faɗi wannan magana ba akan salloli na yau da kullun, sai je ya faɗi waccan maganan ko wannan magana a cikin sallah ta me? Ta wato watan Ramadan al-Mubarak, na filfilin watan Ramadan, sai a can ne manzo Allah ya faɗi wannan magana.
Ta
Wannan dalili ne akan cewa wannan hadisin wato ko da jinsa ka san cewa ba hadisin manzon Allah ta'ala ba ne ba, ba hadisin wato Manzo Muhammad dan Abdullahi ba ne ba. An gane ko? Saboda kenan wannan wata tambaya ce ya kamata su waɗanda suke ƙoƙarin sai sun mana istinbat, tsamo mana da hukunci a cikin shi wannan matanin hadisi din, ya kamata a ce su ba mu amsa waɗannan tambayoyi din. Masalih da mafasid na hukunci ayyan kana, inda hukunci na shari'a, shi Allah ta'ala ya san masalih kuma shi ya san mafasid. Shi ya kamata mu me ake cewa ya faɗi illan da tassa ya ce wannan abu mustahabi ne ko wajibi ne, ba ɗan adam ba. Idan ka har wani mutum ya zo ya samar da sallan jami'i ta nafila a jama'ance, to kenan yana nufin cewa ya san me? Ya san masalih kenan. Manzo Allah wa iyazu billahi bai sani ba, tunda har ya yi zarbabi. Manzo Allah bai halatta ba, shi kuma ya zo ya mi ya halatta. Manzo Allah bai iya tasarrufi sai ya jira umarni daga ubangijinsa, shi kuma bai jira ba, Shi ba annabi ba ne ba, bal ma ba ma'asumi ba ne ba. Dan me zai kawo abu ya farlanta ma al'umma, ya mustahabbantarwa da mutane cewa mustahabi ne a yi saboda wannan sunna ce bid'a, me ake cewa bid'a ce hasana? Ba wata bid'a hasana matukan dai manzo bai yi ba. Tambaya ta bi, Malam Jamilu, a nan wurin zai tambaya: shin Allah subhanahu wata'ala ya gafala ne? Ya gafala ne bai iya sanar da mutane cewa ba ya kamata su haɗu su yi sallar nafila, sai da bayan wafatin manzan Allah, bayan ɗaukewar wahayi, sannan wani ya zo ya ce wannan sallan ya kamata a yi ta a jama'ance? Shi Allah bai iya gano maslahan haka ba? Haba malamai, mu koma mu karanta abin da ake ce mishi wato qawaid al-istinbati na hukunci. Mu koma ma, kuna da usul, muna da usul. Duk da yake akwai wanda suke tuhuma mu cewa yan Shi'a ba sa da usul, usul al-fiqh ba mu da shi. Akwai wanda suke cewa ba mu da wannan, me ake cewa usul al-fiqh, wanda kuma wannan ya san cewa shi ma da faɗa haka, wannan ya san cewa wannan ba gaskiya ba ne ba. Mu kan muke da usul al-fiqh, mu kan muke da usul al-fiqh. Wala Allah in dama ta bani zai bayani. Saboda kenan Allah ta'ala bai, shin ya gafala ne? Ma'ana bai san cewa mutane a nan gaba za su so haka har su haɗu kenan. In har Allah ta'ala bai san da wannan ba, za mu iya cewa kenan Allah ta'ala bai san maslaha ba kenan, bai san, wa iyaz billah hashahu, bai san ya kamata ba, tunda har wani daga cikin mutane ya gano haka ya kamata. Na'am, turƙa shi. Ni na rasa gane wato me yasa mutane ba sa sa tunani a wajen istinbati, a wajen tsamo da hukunci, a wajen fitar da hukunci. Hukunci wa ba wai wani abu da haka yake me ake cewa mai sauƙi ba. Hukunci sai an yi karatu ne. Shin Allah ya gafala ne akan cewa misali bai gano ba cewa mutane za su so a haɗe? Shi Allah duk bai gano wannan ba, manzan Allah duk bai gano ba, sai halifa na biyu Umar ibn Khattab ya gano cewa akwai maslaha. Shi Allah da yake shi ya san masalih, shi ya san mafasid, shi duk bai gano wannan ba sai Umar ibn Khattab halifa na biyu shi ya gano da akwai maslaha a ciki, a haɗu a sallan nafila a yi jami'i. Kawai halifa na biyu gano wannan. Shi Allah shi da ke ƙirƙiro mana hukunci duk bai gano wannan ba. Manzan Allah da yake mana bayani akan hukunci duk bai gano wannan ba, sai halifa na biyu. A mayar da abin kuma ya zamanto addini. Su wannan tambayoyin da ya kamata ku ba mu amsa su akai. Tambaya ta gaba malam, na faɗi ta a cikin abin da yake shine wato jawabin da ya gabata, cewa misali menene wannan, me yasa Allah ta'ala bai farlanta mutane wajibin nawafil da suke na yawmiya? Nan ne ya kamata manzo Allah ya faɗi wannan magana din. A nan wannan nafilfili da muke yau da kullum, ba sallan farilla ba nake ne, nafilfilin da muke na yawmiya, a nan ne manzo Allah ya kamata ya faɗi wannan magana din. Bai yasa bai faɗa ba sai ya koma cikin sallan da take kawai sai shekara cikin shekara su ɗaya ne ake yi? Wannan yake nuna maka cewa menene? Wannan yake nuna maka cewa wato lalle abin nan ba daga manzan Allah yake ba. Kuma halifa na biyu da ya zo mana da wannan abin kuskure ne, ya yi kuskure. Ya yi kuskure saboda me? Abin da ke cewa shine masalih da mafasid ba wanda ya san su sai Allah, inda na hukunci ne. Na'am, akwai in mun koma wajen waɗanda ake ce musu musharri'una, waɗanda suke orfi, kamar 'yan majalisa misali, sukan zo su ce mun fito da doka kaza saboda wani abu. Shi ma wannan saboda wani abu su suke bar kansu ilimi. Yawanci ba su cika fito da shi ba su faɗa a bainan jama'a, sukan ce daga doka kaza, amma menene maslahan kawo mana wannan doka din? Sai in an tambaye su, ko wani dalili ya kama, ko wani misali ya aikata laifi, sai su ce mishi ga abin da ya samu ka kirkiro wannan doka din, ga maslahan da ke cikinta, ko kuma ga abin da ya samu ka ce kada a aikata kaza, akwai mafsadan da ke ciki. A wannan lokacin an musu tambaya za ka sun ba dalili. Kaga kenan wanda yake maula na urfi ma yana ɓoye maslahan dokansa, balantana kuma shi wanda yake maula haƙiƙi, wanda ba wanda ya sai mashi tambayan cewa me yasa akai kaza. To duk Allah bai san akwai maslaha ba a cikin a haɗu a jama'ance a yi nafila. Manzo Allah duk bai gano wannan ba sai halifa na biyu.
Abin da mamaki sosai.
Malam Jamilu, wannan wato me ake ce mishi, wannan katobara ce sosai a cikin addini. Wannan shigar da abin da yake me ake cewa wato abin da ba addini ba ne a cikin addini.
Za mu iya cewa in har hadisin ya inganta, bari mu ce in ya inganta. An gane aiko? Muƙaddara hadisin wannan na wanda zo daga uwar mu ya inganta, muƙaddara ya inganta. Amma mu za mu iya yi wa ita wannan maganan ta manzan Allah tawili. Yaushe za mu yi tawili? In har hadisin ya inganta. Balantana mun yi bayani a baya cewa hadisin bai mi ba, bai inganta ba. To mu dawo jadalan akan cewa hadisin ya inganta. Sai mu fassara magana manzan Allah da ke cewa lakinni khashitu an tufradu alaikum fata'jizu. Akwai yanda ya kamata mu yi tawili. Ma ma'anan lakinni khashitu an tufradu alaikum fata'jizu? Za mu ba da wannan tawili ne. Wani irin tawili? Cewa kada ku mai da abin kamar taklifi ne yanzu. Kada ku mai da abin ne taklifi.
Wato ku ne za ku ɗora wa kanku kenan.
Ku za ku ɗora wa kanku, Allah ta'ala bai umarce ku ba. Amma ku ɗora ma kanku takalifi, kuma in kuka ɗora ma kanku takalifi, to yanzu kun zo da wani abu wanda yake bid'a. In kuma ku zo da bid'a, kun shigo da wani abu a cikin addini sabo. In kuma mutum ya shigo da wani abu wanda yake sabo a cikin addini, to ya san cewa kuma me makoma wanda yake ya shigo da wani abu wanda yake ba addini ba a cikin addini. Saboda kenan wannan in har hadisin kenan ya yi mi ya inganta faradan. Mu ɗauka cewa ya inganta. To a nan ne ya kamata mu fassara wannan kalmar ta cewa lakinni khashitu ma da an tufrada alaikum fata'jizu. Amma to bai ma inganta ba. Saboda kenan waɗannan tambayoyin ya kamata masu cewa masu haɗa mutane suna yin sallan jam'i a cikin sallan Ramadan, musamman sallan nafila da aka bata suna sallan tarawihi, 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 aka cika duniya da tarawihi. Manzon Allah ya ba da umarni da cewa tarawihin nan, sallan nan ta nafila, cikin gidaddaji ake yi kuma a ɗaiɗaiku ake yi. Ba ana fitowa ba ne a ita a jama'ance. A jama'ance manzan Allah bai yi ba. A jama'ance Allah ta'ala ya fi sanin kowa maslaha. Inda akwai maslaha a cikin ayata a jama'a, da Allah shine farkon da ya kamata ya ba manzansa umarni cewa a je aikata ta ami a jama'ance.
Haka yake.
Amma a nan wurin duk wanda ya je ya yi sallah yanzu ta nafila a jama'ance a cikin sallan a cikin watan Ramadan, kai ka ce yanzu ya gano cewa Allah bai gano wannan maslaha din ba ta a haɗu. Manzan Allah bai gano wannan maslaha din ba ta a haɗu a sallan nafila a yi ta a jama'ance, sai kawai halifa na biyu ya gano wannan maslaha din. Duk wanda ya sallaci wannan sallan da wannan umarnin, to kamar ya ce Allah ta'ala bai gano maslahan a haɗu ba ne. Kamar ya ce manzan Allah bai gano maslahan a haɗu ba ne a jama'a a yi sallan nafila ta tarawih a cikin watan Ramadan. Idan kuma ka jingina ma cewa Allah ta'ala wa iyaz billah cewa bai gano masalih ba, to kuma yanzu ka tashi daga aiki kenan.
Wal iyaz billah.
Mutum ya tashi daga aiki. In kuma ka ce a'a manzan Allah ne bai gano ba wa iyaz billah, to shi ma ka tashi daga aiki.
Haka yake.
Saboda ka fifita wanda ake ma wahayi, wanda ba a ma wahayi akan wanda ake ma wahayi. Wanda kuma wannan ɓanna ce A cikin addini.
a cikin addini.
Ka ɗauki hukunci ga wanda shi ba a yi masa wahayi, ba ma shi bin ɗan saƙon Allah ta'ala, ka ce shi ne daidai akan wanda ake wa wahayi, shi kuma bai zo ya bayani ba akai. Me ake cewa baka hukuncinsa ba akai.
Sosai.
An gane ko? Sau kenan wannan shishigi ne a cikin addini.
Ina ganin gafarta malam, za mu so mu ɗan dakatar da ku a daidai nan gurin saboda mu je hutu na takaitaccen lokaci.
La ba su insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu ɗan dakata a nan saboda za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai ku ɗan dakace mu.
Zahara diyar bashari, ga tsokar jikin bashari, mai asali cikin bashari. Zahara matar Ali, uwar Hassanain mai asali. Ya Zahara diyar asali, ke ce tsokar jikin bashari. Ya Zahara diyar asali, ya tsokar jikin bashari.
Ya Zahara diyar asali, ya tsokar jikin bashari.
Ya Allah bani bani ka karan rabbi ka tallafa lamari. Ya mai kashewa ya raya rabbi ka ɗaukakan kadari. Kama madogara ta da aiki na ka kayan cikin kudiri. Dan tarbar da kai wa Muhammad ran mi'raji ya ƙadiri.
Ya Zahara diyar asali, ya tsokar jikin bashari.
Salli salatu salli salamun gun manzo kasa ahaluhu. Salatun lahi salamun lahi jalla jalalu wa sha'anuhu. Don kulli yawmin fi Sha'anin kashi kalqadaruhu, kususan ma ahalil kisa'i har izuwa ga muntaziri.
Ya Zahra diyar asali, ya tsokar jikin bashari.
Sahabban nan masoya annabi su na saka cikin shi'iri. Al-Musawi Fodi Maulana sahibin zikiri. Labbaika baban Suhaila da Ali.
Masu kallon mu masu girma, mu ne muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci inda kuke tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Kuma za mu koma wajen malam domin mu ji ci gaban wannan munakasha da yake ta wannan ruwaya din da ta gabata wadda ke magana akan ita sallar tarawih a jam'i. A akramakallah, kuna cikin wannan munakasha ta wannan ainihin ruwaya da kuma tambayoyin da kuka gabatar. To ko da yake ba ku kammala ba, sai ya zama mun dan dakatar da ku saboda wannan hutu da muka je.
No. Muna bayani akan cewa wato ita dai wannan ruwaya din an shigo da wani abu wanda yake a cikin addini wanda kuma ba addini ba, wanda kuma shigo da wani abu wanda yake ba addini ba a cikin addini bid'a ce. Idan kuma abu wannan ya zamanto bid'a, to akan yi watsi da shi ne, akan fitar da shi daga da'irar addini, a yi watsi da shi, ba mu bukatansa saboda ba addini ba ne ba. An gane? To wannan muke bayani. Sannan kuma yanzu ya nuna cewa dalala wadiha wannan akan cewa me wannan hadisin wato bai inganta ba. Wala Allah wani iskali cewa misali ai manzan Allah ya ci ko wani zai iya iskali, to ai hadisin daga manzan Allah, sai mu ce ta ina ya zan daga manzan Allah bayan mun mushi munakasha. Akwai abubuwa guda uku ke cikin hadisin, bayani ya riga ya gabata.
A zaman da ya gabata wancan sati ɗin.
akan cewa me ake cewa ruwayan ba wadiha bace ba. Na farko kuma akwai irin su Ibn Bukayr wanda yake shi da'if ne, me ake cewa bal ma laysa bi thiqa, kamar yadda Nasa'i ya faɗa a wurare daban-daban, ya ce da'ifi ne, sannan kuma ya ce ba thiqa ba ne. Sannan ci Abu Hatim yake cewa ana iya rubuta hadisin sa, amma dai ba a kafa hujja da mi da shi. Saboda kenan kaga ruwa ba ingantacciya bace ba. In ma mai iskali zai iskali akan cewa to ai manzo Allah ya faɗa, sai to ai ruwayan ba ta manzo Allah bace ba, saboda ruwayan ga take ga me ake cewa ga yanda mawqifin ta yake.
Ruwaya tana da rauni.
An gane ko? Bayan haka kuma me ake cewa in mun dawo cewa misali sun yi amfani da matsayin cewa kiyasi, mu ce to masha Allah, yanzu kenan kun zo a gonan ku ta kiyasi, wanda kuma wannan mu da ba mun iman da shi ba. A cikin abin da muke ce mishi mabani din istinbatul ahkam, wato abubuwan da ko bari in ce musu al'anasir al-mushtaraka, wato dokoki na gama gari waɗanda ake dogaro da su don a tsamo da hukunci, babu da kiyasi a ciki. An gane ko? Duk da suna tuhumar yan shi'ar cewa ba su da usul, mu ko muke da usul.
To ko suna karkata zuwa ga akhbariyun ne na wani ɓangare na shi'a din, kila ko sai su kuɗin goro kawai gaba ɗayansu, ko kuma bisa gangan.
hatta Ahsantum, hatta akhbariyun a zahiri suna cewa ba su yarda usul ba, amma a cikin istinbatin su kuma suna aiki da usul ne. A aikace wajen tsamo da hukunci suna amfani da usulin ba tare da sun sani ba, a cikin aikin nan suna amfani da usul ne. An gane ko? Amma in ma sun faɗa haka, me ake cewa ai ga littafin yanzu wadahi ne, ga suna a bayanan duniya, kowa ya sani.
Wato ni abin da na fahimta ga a irin wannan so da yawa su kasanto suka ce ake so a yi.
Ahsantum.
To akan ɓoye wasu abubuwa.
Ahsantum.
In za a yi adalci, insafi, sai a ce to wani ɓangare nasu kaza, wani ɓangare nasu kaza, to za a ga sun yi kuɗin goro ne kawai.
Sahih, lalle mana haka ne, muna da usul, kuma usulun mu bai karɓan irin su abin da suke magana akai, kaman kafa dalili da me ake cewa qiyasi. Kamar yanzu yanda Annawawi ya ce ana iya shu'urin ko ihsasin cewa cikin wannan ruwaya din ana iya fahimtar akwai sallan nafila ta jami'i, amma dai mutum ya ta shi kaɗai kawai shi yafi. Ana iya wannan shi'uri din madmunin ruwaya ya ce abin da ruwayan ta ɗan kunsa wani ɓangare na nuna cewa akwai mai jami'i a sallan nafila, wanda kuma wannan ba gaskiya ba ne ba. Zai iya kuma ababe na mi na kiyasi kenan da yake so ya kawo mana.
Tunda ba wasu dalilai.
Ba wani dalili, an gane ko? Saboda ruwayan ko in zahirin ta ya ƙi nuna dalalatan cewa akwai sallan me ake cewa sallan jami'a.
Akwai jami'i a cikin sallah din.
Ta ƙi nunawa. Amma da yake suna so ala dole sai sun kafa hujja, sai kawo suka dinga yaɗa ta a cikin littattafansu. An gane ko? Saboda mu ba mu imani da kiyasi ba, ba mu imani da al-istihsan ba, ba mu imani da saddu zara'i ba, ba mu imani da masalih mursala ba. Waɗannan suna daga cikin mi? Suna daga cikin al'anasir al-mushtaraka ga su yan uwan ahli suna da suke dogaro da su don su samu mana da hukunci, su kafa hujja da su. Mu wannan ba mu imani da su ba. Na'am, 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 mun yi imani akan cewa Wato al-istihsan wal qiyas wa sadd zara'i wa masalih mursala, mun imani akan cewa menene su ma? Al-anasir ne al-mushtaraka. Na taɓa kusan wannan bayani idan ana iya tunawa, na taɓa irin wannan bayani na. Al'anasir ne al-mushtaraka, amma ba sa da daliliya, ba sa da wato daliliyar za mu iya dogaro da su a wajen tsamo hukunci. Ma'ana ba su da ƙarfin da faƙihi zai iya dogaro da su ya ce ni yanzu zan iya ɗauko mai ake cewa zan iya tsamo hukunci a cikinsu. An gane ai ko? Saboda me? Saboda ba su da hujja, ba abin dogaro ba ne ba. In ka taɓe su zaka cewa ba su da ba wani dalili ƙwara ɗaya akan ƙiyasi. Ba ina magana kan kiyasin mantiki ba, ina magana kan kiyasi wanda na fiqh wanda su ƴan uwan Ahlus sunna suke dogaro da shi. An gane ko? Sannan al-istihsan ba mu dogaro da shi. Sadda zara'i ba mu dogaro da waɗannan anasir ɗin. Na'am, mun yi imani akan cewa unsur ne mushtarak kowanne ɗaya daga cikin su. Ma ma'anar unsur mushtarak, kowanne ɗaya daga cikin su doka ce ta gama gari.
Zai iya shiga cikin wasu abu afrad da
Doka ce ta gama gari, amma ba ta da ƙabiliya, ba ta da cancancan mu iya dogaro da dan mu tsamo hukunce-hukunce na addini a ciki.
Wato ita kan kanta ba hujja ba ce ba.
Ba ahsantum, ba hujja bace ba. An gane ko? Amma irin kamar su hujjatul qati, a gani ko, irin su khabar hujja ɗin nan namu da sauransu, kaga mu a wurin me ake cewa?
Mm. Khabar wahid hujja.
Anasir ne mushtaraka.
Mm.
Hujjatul zuhur anasir ne mushtaraka. An gane ko? Za mu yi amfani da su a wajen tsamo da hukunce hukunci. Saboda kenan mu ba muna karkata ba ne akan kawai kiyasi, balantana mu ce ai muna ganin haka ya kamata ai. To su yawancin sukan dogaro da menene? Da kiyasi ne.
Ina ganin
Ko wannan ruwayan da aka ce ai ina ganin, kai ka iya ma shari'a shishigi ka ce kana ganin, kai awa anta man, kai kiman ka wane ne ka so ka ce ma shari'an Allah ta'ala ina ganin? A kai ka san maslahan al'umma, kai ka san maslahan bawa, har ka zo ka ce ina ganin, kana ganin wa?
Musamman dai a cikin hukunce-hukunce.
Manzan Allah bai azamata bai ce ba ina ganin, sai kai ka zo ka ce ai ina ganin. Wannan ta sa malaman mu suke da mai taka tsantsan wajen da tsamo da hukunci, saboda suna tsoron su ce ina ganin.
Wato ba wannan ma dai a cikin
Ba wannan kwata-kwata, ba mu da wannan ina ganin. A'a, za ka iya cewa zahiran abin da na iya fahimta daga zahirin ruwaya kila kaza ne.
Mm.
Saboda me yasa ka ce zahiran? Saboda ka yi amfani da alfaz ɗin ita ruwaya ɗin ne. Sai ka ce kuma shi ma watakila. To watakila kuma ya zamanto akwai wata ruwaya da ta saba mata wannan saraha ma can ta saba ma ita wannan ruwaya. To ya za ka yi da wancan ruwaya ɗin? Can ta ce a aikata, nan ta ce kada a aikata. Ka gana an me ake cewa nan ta tabbatar, nan ta warware, ka zo ka haɗa su, akwai me? Ta'arud.
Akwai karo. Mm.
Wannan ta'arud ɗin wani iri ne? Akwai buƙatan ka sani. Mustaqarrun ne, gairu mustaqarrun ne, akwai buƙatan ka san wannan. An gane ko? Sannan mu kaddara cewa yanzu misali ka zo kana da me ake cewa ai ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza.
Mm.
To shi misali yanzu kaman kowane unsur na usul, misali ka'ida, akwai buƙatar ka san iyakan inda take taka rawa, da yaya take taka rawa, da ina ya kamata a saka ta. Wannan dan kasancewa irin abin da malaman mu suke gajiya akai malam. Kin nan mutum ya zamanto faqihi ko ya zamanto usuli.
Na'am.
Ba haka kawai wani mutum da ya zo ya dan san lugan shi ta larabci kawai sai ya dinga dankara wa kansa shi yanzu wai wani hujjatul islam wal muslimin. Anta man shi ne kimatu ka anta fi kai me kiman ka a cikin addini haka zo ka ce mutane kai ne hujjan Allah a doron duniya.
Mm.
Ma al asaf shadid, abin takeici na shiga hashiya ne, ina son yi wani istidlali ne. Saboda me? Saboda karatun nawa ya kawo da wannan ne. Saboda masu mutum kawai sai tashi ya sha ya mi ake cewa ya shaci faɗi ya ce kawai shi yanzu hujjan Allah ne. Shi yanzu kai ka san me ake da hujjan Allah? Wa ake ce hujjan Allah? Wa ake ce hujjan Allah awwalan?
Mhm.
A waye ake ce hujjan Allah? Wa yake karatu kina ce mishi hujjan Allah? Amma mutane sun ɗauki abin yanzu kaman wasan mai ake cewa wasan yara, kowa ma hujja ne. Wani ma da kansa yake rubuta ma kansa cewa shine hujjatul islam wal muslimin, shi yake rubuta ma kansa.
Subhanallah.
Ka zo ka san waɗannan, wato me ake cewa, da zaka mishi tambaya ka ce ma huwal waza'if, menene aikin usuli yanzu, ba zai iya gaya maka komai ba. Kawai da ya dan san larabci sai ya koma yana ce mutane ai kawai shi ma yanzu yayi karatu, shi ma yanzu faqihi ne, shi ma ya dinga tsamar da hukunce hukunce. Al'umma suna bin shi yana halakar da al'umma cikin bata. Malamai da girman su da azaman su suna takaran tsawon tsamo da hukunci.
Amma yanzu gashi yanzu an samar da hukunci cewa sallan jama'a a nafila ta halatta. Min aina? Ina ta halatta? Ina ta samu asali? Ina ne aka halaka, aka me ake cewa aka halasta ta? A ina? Ba wani dalili.
Wani lokaci sai ga kamar wasu malaman sun sani, sai dai ƙoƙarinsu na kasa kaucewa kalifanci yake sanyawa sai su tsunduma cikin san rai.
So to da yake kace san rai, ahsantum. Al-imamu Ali al-islam yake cewa milakuddin mukhalafatul hawa. Milakuddin mukhalafatul hawa. Ma'aunin gane addini shine kada me yake ka saba san ranka, ka saba ma san zuciyanka. Shine addini. Ba milakuddin ba ka ba abin da zuciyanka ta baka umarni akai. Saboda kenan a cikin wannan ruwayoyin za mu kawo ruwayoyin da suke a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam wanda suke magana akan sallan nafilfili da sallan watan nafilfilin watan Ramadan. Har ma a wancan sati din idan ban manta ba wani ya yi mana tambaya akan cewa manzo Allah nawa yake sallata ko? Idan kuna iya tunawa, wanda nace muku ban gane tambayan nan ba kuka ce a'a kun gane. Daga baya ta bayyana cewa ashe shi tambayar da yake wani abu ne yake tambaya daban. Shi yana so ya gamsu akan cewa yanzu sallan tarawihi bata inganta ba, ya gamsu. Amma shi manzon Allah raka'a nawa yake sallata a cikin sallan watan Ramadan al-Mubarak? Za mu zo mai mana ishara akai. Za mu zo mai mana ishara akai cewa nawa yake sallata a cikin sallan ta me ake cewa ta watan shi Ramadan nawafil.
Ramadan.
Wannan yaushe zan faɗi wannan? Sai mun karanto mana ruwayoyi masu yawa har a samu yaƙinin cewa lalle manzan Allah ga abin adadin abin da ke sallata a cikin sallah ta me a cikin nawafil ɗin watan Ramadan. Kar mu karanta ruwaya ɗaya wani ce to ai kaga ruwaya ɗaya ce. Sai mun kawo ruwaya ɗaya, biyu, uku har biyar ko fiye da haka, kuma kowace fiƙa a makarantar mu kenan, tunda mu akwai masu inkarin cewa ba mu yarda wannan nafilfil ɗin ba, to mu tabbatar mishi cewa ga abin da malaman suka rubuta, sannan kuma mu tabbatar da cewa ga adadin abin da manzo Allah ke sallata na sallatan tarawihi, wanda zai saba da abin da muka fara cikin hadisin uwar mu ne, wanda kuma zai saba da irin cin karan da wani ya mana jifa akan cewa yan shi'a ba su yarda kwata kwata da sallar nafilfili ba na watan Ramadan. Saboda kenan wannan aiki, Malam Jamilu, aiki ne na ulama, aiki ne na malamai, aiki ne na fuqaha. Kaga matanin hadisi ka fito mishi da hukunci, ba kawai idan ka zo ka dan shararre karatun ka na shekara 2, shekara 3 kawai sai kuma ka zo ka ce mana kai ma ka zan faqihi yanzu. Fuqaha suna nan sun nuna cikin karatu, amma har yanzu suna cewa ba su yi karatu ba. Sai kai da ka dan san hona wa honaka, larabcin ka wanda yake muba'athar, larabci muba'athar. Yanzu mushkilar da muke ta fama ita yanzu ko a cikin harkan shi'anci misali, a cikin da'irar shi'anci muna fama da wannan, ba wai kawai a cikin alam ɗin sunna ba. Da mutum ya dan fara sanin larabci kawai sai zo dan karan mutane kawai yana tsamusu da hukunci hukunci, shi bai san me ake nufi ba da wannan abin. Wannan ina magana ba wai kawai alamin sunna ba da suke kawo mana qiyasi da istihsan da hasad da zira'i a cikin hukunce hukuncen su, hatta a alamin tashayyu muna da wannan malaman da suke juhala murakkabun. Yana ganin cewa shi malami ne, Eh, saboda shi abin da ke ya ɗauka cewa shi an ci kawai sanin larabci ne.
Ya ɗan yi mutala ɗin shi ko.
Larabci wasila ne na a san shi an ci, larabci wasila na a san hukunce hukunce, amma hukuncin shi an ci ko tsamo da hukunci sai ka zo wurin malamai ka zo ka zauna. Ba kawai dan ka wadatu da larabcin ka sai ka koma gida kana ba da fatawa. Kai awa, kai awa.
Wannan abu kamar ya yawaita dai tabbas.
So ai wannan me ake cewa, Malam Jamilu, wannan ai durme da al'umma ne cikin bata ne. Kana mashi iskali akan hadisi kwara da yanzu nawa muka ga mutane suna ta ba da fatawa akan ruwaya, alhali bata inganta ba, amma shi ya je ya ba da fatawa, har ma yayi wala Allah ko audio ko video akan cewa yanzu wannan ruwayan kaza ce, alhali kwata kwata ba ta da alaka da me ake cewa da inganci. Amma ku shi zai dinga ce maka shi yanzu shi ma malami ne, balma ya ce maka shine al'allama, wasu ma ko kunya ba sa ji, Sheikh al'allama hujjatul islam. Kai ka san waɗannan anawin su su karatunsa? Wannan shirme ne, ba karatu ba ne ba. Duk wanda ya san cewa bai yi karatun hauza ba, duk wanda ya san cewa bai yi karatu bai tsaya ya nuna a wurin malamai ya ɗauki karatu mai kyau, ya koma yana dirmayar da mutane, to ya zama to me ake cewa, ya zama to kamar hanyar da su yanzu ƴan uwa suke bi kenan ta Ahlus sunna, su ga kawai zahiran hadisi su samar da hukunci. In kana son ka zama malami, ka zo ka yi karatu mana a shi'anci, ka yi haƙuri ka ɗan samu karatu ko shekara 15 ne ko 20, ka nuna hadda aƙalla. Amma kawai sanin hukuncin larabci, kawai ka san larabci sai ka zo ka tsamman da hukunci da mun muka tambaya shi sai ka shiru, sannan ka tsirka maka cewa kai ne hujjan Allah. Ni mutum bai jin kunya ma ce wai hujjatul islam wal muslimin.
Yanzu sun mai da wannan unwanin kowa da kowa ma shi hujjatul islam wal muslimin ne, kowa ma da kowa. Shi an ci ba wato kaman me ake cewa, tare da girmamawa ga yan uwan mu Ahlus sunna, shi an ci baya aiki da kiyasi, shi an ci baya aiki da istihsan, shi an ci baya aiki da saddu zara'i, shi an ci baya aiki da masalih mursal, me ake cewa al masalih madha mursala, baya aiki da su. Shi an ci dalili ne qati muqti yake da buƙata. In kana da dalili ka tabbatar, baka da dalili ka janye malam. Kuma in baka da dalili ka yi magana, kana da dalili yi magana, baka da dalili ce baka sani ba, khalas, sai ka huta.
Har ga Allah kuwa.
Shine. Amma ka dinga dankara ma kanka waɗansu anawi ɗin da Allah ta'ala bai sauko maka da su ba, kuma ka da sunan shi'anci. Ku tsaya ku yi karatu, musamman yana magana yanzu tun da karatun ya kai ga alamun shi'a. 'Yan shi'an da suke cewa sun yi karatu, su tsaya su yi karatu in har suna son su zama malamai. So tarin da yawa ake turo mana da hukunce hukunce, muna gani sai a ce wane ya ba da fatawa kaza, wane ya ba da hukunci kaza, sai kaza, duk ba daidai ba ne ba, kuma da sunan tashayyo.
Ma'al asaf.
To kada ku da kuke cewa abna'ud dalili ne ku fada irin cikin abin da su waɗannan suka fada na cewa misali yanzu sun karanci ruwayoyi kawai haka a zahiri sai mutum ce ina ganin wannan ruwayan kaza ne. Malam Jamilu, barka in ci lokaci in karanta mana inda Nawawi ya faɗi maganan nan, saboda tana da muhimmanci masu kallo su gani, duk da yake na yi musu bayani akan cewa ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, amma wani ce to ai ina ne ya faɗa, ni ban ga wurin ba misali. An gane ko? To wala zaman to na su nuna masu kallon inda shi wato ya faɗi wannan magana din, shi ina nufin shi Annawawi a cikin littafi na Muhammad Ali Ash-Shawkani, inda yake wato cewa ga abin da ya faɗa a kai din. A nan wurin ana iya haskaka mana wannan in zai iya haskaku, inda yake cewa alkitab Nailul Autar, al-mu'allif Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Abdullahi Ash-Shawkani al yake cewa Yamani, al-mutawaffa 1250, tahqiq Isamuddin yake cewa Sababiti, yake cewa nashir Darul Hadith Misr, at-taba al-ula 1413 hijriya, al-muwafiq aw al-musadif wanda yake 1993 wanda yake miladiya. A cikin juz'i na 3 shafi na 63 a cikin wannan littafin za mu bayani inda shi Annawawi ke cewa menene yake cewa ni ruwayan nan da na karanta maku da na gano gaskiya a zahiri ba ta nuna cewa ai jam'i ne. Shi ma dai cewa ya to madumuni, ya ce madumuni ina nuna aimi ai sallan nafila ami a jama'a.
Jam'i.
Amma shi ma sai ce ƙarshe mi sai ke cewa amma dai gaskiya abin da ya fi shine menene?
Kowa ya tashi.
Kowa ya ta shi kadai shine ya fi. Malam Jamilu, in ga ruwayan nan abin da ke takin nuna saboda me? Saboda muhimmancin su masu kallon musu gani. Ga abin da ke cewa babu salatu tarawih a cikin shi littafin na Muhammad Ali Ash-Shawkani, yake cewa qala an-Nawawi fihi jawazun nafilati jama'atan walakin al-ikhtiyar fiha al-infirad illa nawafil madha makhsusa wa hiya al-eid wal kusuf wal istisqa wa kaza at-tarawih inda al-jamhur. An gane ko? A yake cewa mi Nawawi ya ce, in ji Shaukani, a cikin ruwayan ta gabata wacce take daga uwan mumunai, wacce yanzu farkon karatu muka fara nuna wani makta wanda muka kawo ishkalat wani yanki.
Wani yanki nata ba, haka ne.
To ana yake cewa shi Nawawi ya ce to a cikin tafihi ma'ana fi hazar ruwaya au fi hazar hadith jawazun nafila jama'atan, akwai halaccin mi, halaccin ayi sallan nafila a jama'ance, walakin al ikhtiyara, sai dai abin da yafi shine fiha a cikin ta wannan ruwaya din al infirad, wato ayi sallan a ɗaiɗaiku. Kaga me yasa ya kawo wannan? Saboda babu nassi sarih a cikin ruwayan wacce duk wani gwanin fahimtar larabci da zai iya ce maka yanzu wannan ruwayan tana nuna akan cewa menene ayi sallan jama'a ne. Sarih babu. Na'am, da qara'in da huruf da ake cewa sun yi sallah da sallan shi wannan bi din wala alai zaman to ne ya amfani da ita, ma'ana bi ma'anan me ake cewa ma'iyya. An gane ko? Sun yi sallah tare da sallan manzan Allah ta cikin dare ta sallan nafila. Amma kuma nan wurin bai yiwa ka ce wannan tana nufin sallan tarawihi ce. In ma ka ce akwai jawazi, akwai ƙanshin cewa a yi sallan nafila a jama'ance a cikin watan Ramadan, amma ko kai awwa a larabci a nan kayi kaɗan ka ce ana nufin sallan tarawihi ce. Amma mala asaf da ita suke dogaro wannan ruwayan, suna tabbatar wa masu kallon mu da cewa menene sallan tarawihi ta halatta a cikin wannan ruwaya din. A ina? Babu.
Sarihar ruwaya babu.
Wato a zahiri ma ta mafi kama da tahajjud kenan, inda a ce ruwayar ta inganta.
In har ta ingantan kenan.
Da tsakar dare kenan ya fita ya
Sallan na sallan shine saboda babu wani sallan tarawih a cikin al'amarin.
Wannan kuma sallah da za ka ga bayan isha'i ake yin ta mubasharatan ta tarawih din wanda suke yi.
So Malam Jamilu, wannan a taƙaice kenan. Saboda kenan muna kira ne ga al'umma, dan Allah idan za su kafa dalili ko hujja, sawa'un yan uwanmu ne Ahlus sunna ko kuma da suke wato yan uwanmu ne a wilaya na Shi'a, to akwai buƙatar ya zama to me ake cewa mutum ya zanki sanin dokokin tsamo da hukunce hukunce dan Allah. In har ma bai sani ba, to ya yi shiru dan Allah, kai da ya halaka da al'umma, ya shiru da bakinsa kawai.
To ai ni gafata malam, na ɗauka ma hatta wato tsamo hukunci musamman a Shi'a ai ya wato taskata ne, ko in ce ya taskace ne ga waɗanda suke mujtahidai.
Jazakumullahu khairan, ahsantum. Magana ce qayyima jiddan. Na faɗa kada wani ce to kuma na ƙara faɗa. Mujtahidi dole sai an yi karatu ne malam. Mu mujtahidi a makarantar ba mujtahidi ba ne kawai wanda yake kawai ka sharari bacci ka zama mujtahidi. Mu mujtahidi a wurin mu wanda ya kwankwaɗi karatu kuma ya samu tawfiki tare da tawazu, tare da me ake cewa samun inaya na Allah subhanahu wataala, sai kai ga wannan marhala din.
Kuma akwai shaidar malamai su tabbatar da hakan, ba wai mutum ya bugi ƙirji ya ce shi.
A to ai ba haka ba ne kawai ka zo ka ce mutane kai mu ba haka ba ne. Shi yasa wani faɗa da na yi a wani zama nake cewa duk misali irin yankin Najeriya, irin yankin Nijar, ba mu da mujtahidi. Bamu da mujtahidi.
Da sauran maƙota masu gane watakila ko
Bamu da mujtahidi, ba mu da mujtahidi. Fi'lan ba mu da mujtahidi.
kenan da ana iya cewa yankin Afirka ma.
Yanzu dai inda na gaya maka ba mu da mujtahidi. Saboda kenan ba kuma yana nufin cewa ba za a iya zama ba ne, ba za a iya zama, amma an sa an yi haƙuri an yi karatu. Ba mutum ya yi zarbabi ba ya koma kawai ya je tattara mutane ya ta gaya musu ƙala wakila, duk waɗansu abubuwan ba su tabbata ba, kawai ya dinga cewa shi ma yanzu malami ne. A kiyaye sosai, magana ba tare da ilimi ba tana da haɗari sosai.
Wato tana iya jawo halaka.
Kaka hallaka, hallaka ce, ba wai tana iya jawo ba, hallaka ce. Kai ka zamanto mai ake cewa dalon wa model, kai batacce kuma kana batar da mutane, kuma da sunan rigan addinin shi'anci, in har dan shi'a ne misali. Na'am, ban da magana akan da shafi wato alamu tasannun misali kamar yan uwan Ahlus sunna, tunda su sun yi imani da me qiyasi, sun yi imani da abin da suke wato ganin cewa ina ganin, ni ina magana akan alamu ɗin tashe, ba mu da ina ganin, babu ko dai dalili ko kuma babu. Amma ba ina ganin kai baka da tasarrufi, kai baka da taka rawa a wajen tsamo da hukunci. Kai waye, kai me kiman kama haka ce kai ma kana iya tsamo hukunci, kai awa. Ni shi nake magana, kai awa kace kana ganin mu ba mu da wannan asce an ci. Shi yasa muke jan kunne ga waɗanda suke sa rigar tashayyu suna ba da hukunce hukunce ga sunan masha Allah mara kyau, wanda kuma yana buƙatar gyara, wanda ba haka bai kamata Malam Jamilu. Kada mu koma irin kaman su waɗanda suke tsamo da hukunci bisa kiyasi, tunda mu ba mu da kiyasi, shi an ci bai da kiyasi. Ina maimaitawa, in kun san kun fito daga alamun ɗin tasannun ne kuka shiga shi an ci, to ba a aikata hukuncin shi'a da kiyasi. Akwai malamai masu aikata, masu karantar da ahkam an na shi'anci, ku bi su ku saurara mu sai karantarwa akai. Babu kiyasi, babu kiyasi. So tarin da yana faruwa a cikin salawat ɗin na yaumiya, mutum ya san dan shi'a amma ya samu shakku sai ya koma kabali da ba'adi.
Wal iyazu billah.
So ka tsaya ka karanta hukunci, ka tsaya karanta fiqihu, ka karanta usul. Ko da ke wani zai mana iskali cewa to kai karatun ka takaita akan usul ne, sai in ce maka na'am, ba na takaita akan usul ba ne, amma in ana son a fahimci haƙiƙanin fiqihu na shi'anci dole sai an karanta usul. Bal ma ci gaban da usul yake samu babu shi a cikin wani wato karantattuka da ake samu a cikin hauza na ilmiya, saboda yawan masail na fiqhu na yau da kullun shi yasa masail din usul suke ƙara yawa, sarƙaƙƙiya. To kuma dole na buƙatar malami wanda ya karatu. Amma kawai ka shiga zauren ka ko kuma wani shagon ka ka dinga mutane cewa kai ne kaza, kai ne kaza. Mu a shi'anci ba mu da wannan. In ka gama mutum na cewa shi kaza din ne, to lalle za ka yana da wani abun, yana da ilimi din. Wa iyaz billah. Sannan kuma akwai wanda suke da shi din, suna da cancanta din, amma sun ki faɗa saboda tsoron me?
Kusan ma kamar ɓoyewa suke.
Mas'uliya. Da kuma akwai suna ga akwai wanda suka cancanta.
Wani lokaci za ga da yawa ma waɗanda har sun kai matsayin ana taƙalidanci da su, amma za ga in za su yi magana za su ce mu ɗalibai kaza.
Sahih, sahih, ƙwarai wannan haka ne Malam Jamilu. Wannan ba na so shiga cikin waɗannan bayanai ɗin ne saboda abin yana da yawan gaske. Abin da nake magana akan cewa wannan sallan ta tarawihi da muke maso mai magana akai, na shiga cikin hashiya ne, kuma dalilin da suka kawo saboda su waɗanda sun samu da hukunce hukunce na hadisin manzo Allah ta hanyar kiyasi.
Shi ne nake wato babban kira da babban murya akan 'yan uwanmu misali Shi'a, tunda sun san a zahiri babu kiyasi, a zahiri sun san meye ba su da kiyasi. Kuma yanzu da zaka tambaye mutum wai meye ma kiyasin, meye al-istihsan, meye wannan sadar zara'i din, zaka cewa ko a sunancin bai karanta su ba da kyau. Balantana mu kuma ba mu da su, ba mu da su. To sai ya zama to wannan rigan wadda mutum ya rade ta sunnanci a da, sai tsammanin cewa har yanzu a shi'anci haka ne, sai ya dinga ba da fatawa. Aka ji ma mutum yana cewa wannan wajibi ne wanda ke aini. Kai ka san me aikin da wajibi aini a shi'anci? Ko kuma mutum ya ce ai kaza bai halatta ba, a ina ce maka bai halatta ba? Tana yawan wancan faqihin a wurin shi akwai dalili, wancan faqihin bai da dalili. Kawai kai sai ka zo ka ba mutane hukunci ka kara gaba. Malam Jamilu, bana so in shiga wannan saboda da gaske ne akwai wannan bana tana yawa a cikin alamu ɗin tashayyu.
Haka ne.
Bari in ga wani kissa sosai da na gani wanda kuma ya kamata in yi magana anan, saboda nan ya kamata in yi magana. Wani ne a Facebook ya kawo hadisi cewa haramun ne mace ta ƙara gashi, kawai sai ƙara gaba. Duk wacce ta ƙara gashi Allah ya tsine mata da manzo da sauransu, kawai sai ya tafi abinsa. Kawai shi ke ne bar mutane cikin duhu.
Kila ya gina magana akan wata ruwaya.
Ya ce manzo Allah kuma ya faɗi wannan, kuma ɗan Shi'a.
Ya gina akan wata ruwaya da ya gani kenan.
Ahsantum, ya gina akan ruwaya, kuma ruwayan mai kwara ɗaya da ya gani, bai kalli sauran ruwayoyin ba suka ba da ijazan misali yin haka ɗin, sannan bai haɗa su ba.
Tashin farko ma dai ya shiga gonar da ba tashi ba.
Ya shiga gonar da ba tasa ba.
Halattawa ko haramtawa
Ba nasa bane, ba nasa bane ba, na malamai ne waɗanda suka yi karatu.
su ma kuma Yawwa, ta hanyar bincike suka gano.
Na malamai ne, halattawa da halastawa na malaman da suka yi karatu ne, rayuwansu ko yaushe karatu suke cikin bincike da tahqiqi da bincike da bibiya.
Su ma kuma gano halaccin za su ko haramcin, ba wai su za su halatta a ƙashin kansu ba, kamar yadda bayanin ku ya gabata cewa an ainihin halasta abu ko haramta abu al'amari ne da ya dogara ga Allah subhanahu wataala.
An gane ko? Na'am.
Ya taƙaita ga Allah subhanahu wataala.
Na'am, ma'ana masalih da mafasid, ba wanda ya san menene maslahan wannan hukunci din ko mafsada din kinsa sai shi wanda yake ya halatta ko kuma ya haramta, shine kuma Allah subhanahu wataala.
sanin shi ke halattawa, shi ke haramtawa. Da haka su malamai sai dai ya zama sun gano hukuncin halascin ko na haramcin.
Dalili. Dalili na hukunci kaza, dalili na hukunci kaza. Saboda bai da amfani, Malam Jamilu, mutum wanda yake ya sa riga shi an ce ya dinga cewa shi ya san kaza, bai da amfani. Ya kamata ilimin ka ya zama to in ka sani a san ka sani ne, amma haka kawai ba dan ka karanta mujarradan tarihi ba ko larabci ko wasu abubuwa kawai sai ka zo ka dinga wannan. Akwai istilahat.
To shi yanzu wannan da kuka yi magana a kai, ya wannan shi akwai wani abu da ya gaba ko dai kawai shi kenan ya ji kawai ce ya haramta kila mace ta yi?
Na'am, haka kawai ya tafi abin sa, Malam Jamilu, haka ya tafi. Na bishi na mishi bayani cewa ina ne ka bani dalilin da manzo Allah ya ce ya haramta din ko kuma ya tsine mata. Shiru yayi saboda bai da dalili. Ma'ana kowa ya sa rigan kowa so ke kuma shi yanzu faqihi ne, kowa so ke kuma yanzu shi usuli ne. Yanzu ma gashi ko a cikin WhatsApp tarra kowa na bada fatawa akai, ba gaira ba dalili. Shi an ci ba haka yake ba, shi an ci nizami ne, manzuma ce mahfuza da ilimi. An gane ko? Mu shi an ci ba haka yake tarwatsa kowa sai zo ya magana da yawun shi an ci, sai ka sani. Baka sani ba, wala taqf ma laysa laka bihi ilm, sai ka shiru ka ceci rayuwanka a wurin Allah gobe kiyama. Amma ba ka yi mana magana da yawun cewa ka sani ba.
Malam, muna da minti ɗaya ko ƙasa da haka ma.
To ai To Malam Jamilu, ai yanzu zan karanta littafin me ake cewa Allama Majalisi, yanzu minti ɗaya ai bai zai bani dama ba yanzu.
To fa.
Saboda kenan wannan shi ma yayi munakasha akan ruwayan da ke makaranta ta uwar muminai. Shi ya kawo munakasha shi ma mai yawan gaske. Wala Allah ya zamanto in mun samu tawfiki a zama na gaba ya zamanto mun fara da wannan munakashan ta shi Allama Majalisi akai.
Na'am.
Wa min samma sai mu tafi akan ruwayoyin Shi'a waɗanda suka tabbatar da nafilfili na cikin watan Ramadan da adadin abin da manzon Allah yake sallata. Kun ba za mu kawo ruwaya ɗaya ba ko biyu, za mu kawo wajen biyar ko shida dan a samu kat'in cewa wato lalle wannan shine abin da manzon Allah yake sallata. Kuma za mu ga cewa ya ci karo da irin hadisan da makaranta na Imam Ahlus Sunna. Sannan kuma za mu ga cewa me ake cewa ga abin da manzon Allah yake nufi da sallah din ta nawafil. Shin tahajjud din shine sallan watan me ake cewa watan Ramadan, ko akwai abin da manzo Allah ke karawa? Babu ko shakka cewa yana kara waɗannan salloli din, kuma in lokaci ya ba mu za mu faɗa akai. Amma dai wannan kira ne ga su ƴan uwan mu Ahlus Sunna da kuma bil khusus waɗanda suke a alamin ɗin tashayyu, su daina tsayuwa a inda ba su da sani akai, su daina yin furuci da yawun addinin shi'anci. Shi'anci ba haka yake ba. Shi'anci nizami ne, shi'anci makaranta ce madrusa, shi'anci ba ka mashi hawan kawara, shi'anci larabcinka ba zai iya Wadatar da kai ba cewa ka fasara shi'anci, dole sai ka zo wurin malaman shi'a kai karatu. Wannan shine shi'anci. Nizami ne mai zaman kansa, madarasa ce mai zaman kanta, karatu ne mai zaman kansa na shekaru ake yi. Ba ma yadda makura, ba jami'a ba ce ba ake yi. Shi'anci karatu ne. Wannan kira ne ga waɗanda suke talaffuzi da yawon shi'anci suna kawo mana hukunce hukunce ga sanan ba gaira ba dalili.
Cewa su ji tsoron Allah kenan.
Na'am. To ai wannan ba sai an ce tsoron, ma'ana magana ce ta cewa me ake cewa ƙalubale ne, saboda kar sa maida mana shi'anci kamar sauran makarantu. Zan dakata nan, kasantura ana ce mana lokaci yayi. Fatan mu shine Allah ta'ala shi amfane mu.
Ilahi amin. Masu kallon mu masu girma, a daidai wannan lokaci za mu sake tafiya hutun takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda idan mun dawo zai zama an buɗe layi domin ku tofa albarkacin bakunanku. Sai ku ɗan dakace mu.
Jari na yabon Fadima.
Jari na yabon Fadima.
Subhanaka rabbu datar da ni, kar ka bari a yau babu ne, abinda nake nufi ka sani, gidan Zahara muka yi sansani, wannan rahamar da kai tintini gidan ta ka tattare rahama.
Jari na yabon Fadima.
Da tsira gun Nabiyul Huda, dan saka kagi yau har dada, Mahamud nake nufi Ahmada, wa alihi kamar sayyada, Hassan da Husaini na jaddada, abawa ballahi masu girma.
Jari na yabon Fadima.
Dole mu gaida baban Ali, Shehu nake nufi adali, mai haƙuri misalin Ali, da kai ya kamata na yi tozali. Ruhi kai ya bai hankali, El-Zakzaky hadimin Fadima. Komai ka ɗaga ba zai kai ta ba, yawan ilimi ba zai santa ba, bar leke ba kwaganta ba, tsoka ce jikin shugaba, wanda ya so ta bai fargaba, a gare ta na zo na ƙyale kuma ma.
Jari na yabon Fadima.
Me za mu faɗa akan sayyada, tsantsar bauta ta zama abida, girman ta yasa ta zama wahida, cikar haƙuri ta zama hamida, ta Allah masu kwana sujuda, kin cika cifa a komai na ima.
Jari na yabon Fadima.
Wace ya ce zan kwatanta da ke, na yi mata matsayi da da ke, banganta ba ba misalin yake, gonar zaki a barwa rake. Allah ke yake yi wa take, fansar masoya kiyama. Du matsayi kasan nata ne, sunanta irin na Allahu ne, fushin Allah cikin nata ne, farkon komai mahaifinta ne, mala'iku muridanta ne, wani motsi zan kwatanta da ita ma.
Jari na yabon Fadima.
Komai ka gani cikin duniya, kwari da tudu da samaniya, samu da rashi da ma dukiya, da za ka bi har zuwa jijiya, a buɗe ma dukan zuciya, don faɗi an ka ƙage su suma.
Jari na yabon Fadima.
Ita Faɗima awwalil kalki ce, dan hasken jikin ɗaha ce, ya ce Zahara uruhinsa ce, ta ya na fahimci in fayyace, iya nazarin mu sai dai mu ce, ita malika ce cikar kwatance ma. Ya ga mutan Hijaz Aliya, matar Ali shugaban Ausiya, kairin nisa iya gimbiya, mubaraka adan zuciya, ko kuka zamsilar tarbiya, aka samu su shaka aka yi malama.
Jari na yabon Fadima.
Mai girma ayatul kubra, ma'anar ruwan kausara, marajal baharai na an fassara, nisa almumini nazara, cikar tsarki kuce ɗahira, ba ta kuskure ko da alama.
Jari na yabon Fadima.
Ya ummu abi haruhul muqam, mazaluma ira mazalum, me yaya bakin ciki assalam, ke na riƙa ki ce mun na'am,
Ina nufin ki ce wassalam alaika mai yabon Fadima. Burina in ga kin san da ni a masoyana na ƙirga da ni, na san zan ƙetare tsannani du matsatsin duhun zamani, maɗahurar san ku ne magani, ke ce fitilar masoya azima.
Tari na yabon Fadima.
Kin haskaka duniya yar nabi, kin kange mutum da yin zunubi, kuka bashi abin da zai laddabi. Ke ya kamata kowa ya bi, hanyar maɗahura ne mazhabi, makiyanta ake sakawa jahima.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuma kamar da yadda bayani ya gabata, a daidai wannan lokaci muna maraba da wato tofa albarkacin bakunan ku, ko ta hanyar tambaya ko kuma ƙarin bayani. Sannan kuma haka nan ma abin da ya shafi saƙonni, wanda yanzu haka akwai saƙonninku a hannuna, ko in ce saƙonnin wasu daga cikin masu kallon masu girma a hannuna, waɗanda zan fara karantawa kafin mu ji daga gare ku kai tsaye kenan. Akwai wannan bawan Allah yake cewa, tashin farko yake cewa daga Ibrahim Aliyu Baban Zakiya: "Salam Alwilaya, ina gaishe da babban baƙonmu da mai kai mai gabatarwa. Allah ya saka muku da mafificin alheri. Ina kuma fatan Allah ya ƙwato mana jagoranmu kuma ya bashi lafiya. Allah ya kawo mummunan ƙarshen azzalumai, albarkar Imam Ali alaihi salam." To Malam Ibrahim Aliyu, muna godiya sosan gaske, saƙonka ya zo kenan. Bayan shi akwai saƙon ainihin shi wannan bawan Allah shi kuma da yake cewa: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa." To ina ga saƙon shi to ƙarshe da yake cewa Allah ƙara basira, sannan ina kira ga 'yan uwa almajiran malam da mu dage da addu'a da muzaharori. To shikenan, insha Allah muna godiya sosai Malam Suleiman Injiniya. Muna godiya sosan gaske. Akwai to, assalamu alaikum Malam Ibrahim Bauchi.
Barkanku da ƙoƙari, barkanku da warhaka.
Yauwa, da fatan kun wuni lafiya.
A barka da ƙoƙari malam.
Lafiya kalau, ya ayyuka, ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Sannan mu tambaya ne nake da shi game da maganar alama.
Bismillah.
Na'am.
Bismillah.
Wa shi ne maganar da nake shi ne akan maganar yadda na ji ake kiran wasu kamar alama, kamar Malam Sayyid Zakzaky da ana kiran shi alama Sayyid Zakzaky, da kuma malam cewa wanda suka je Hausa, sai wanda ya tafi Hausa kafin
Kuna ji abin da ke faɗa? Ƙarshen tambayan na ji, farkon ne ban ji ba.
To lalle.
Sai mutum ya je irin shekara sha biyar Hausa da sauransu.
Da zai maimaita tambayan ka, maimaita tambayan ka, Maimaita tambayan ka.
Kuma za ka ji ana kiran Sayyid da su, shi ne nake son ƙarin bayani.
Ok, to in na fahimce kamar kana so kai tambaya ne akan cewa waɗannan ƙa'idodi, ko mu ce waɗannan bayanan da malam ya faɗa dangane da ne abin da ya shafi karatu da tsoma baki cikin abin da ya shafi koyarwar Shi'a.
Haka ne, haka ne.
To na'am ga to ga ta ina ganin ban sani ba ko kai tsaye da dai akwai saƙonni, amma ɗan abin da na fahimta a cikin tambayar tashi, kamar waɗannan sunayen da kuka ɗan tattaɓo batun sunaye kamar Hujjatul Islam wal Muslimina, Allama da sauran ire-iren su, da kuma cewa mutum ya zo sai ya yi karatu in yana so ya tsoma bakin shi a cikin abin da ya shafi karantarwa ta Shi'a da sauransu.
Na'am, wadih wadih. Na fahimta. Na'am, zan ba shi amsa. Na'am, abin da nake cewa shine na'am, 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 na'am.
Na'am.
Haka ne. Ma'ana abin da muke magana yana buƙatan kaman ƙarin bayani cewa misali da ake ce ma wane Hujjatul Islam wal Muslimin, istilahi ne Hauza suka samar. Sannan kuma wa ake faɗa ma wannan? Sannan al'allama mutum ne dole sai ya zo ya yi karatu a Hauza. An gane, saboda istilahin malaman Hauza ne. A jami'a ba ka zuwa ka karatun jami'a shekara a ce maka Hujjatul Islam wal Muslimin. Kenan istilahi ne, shi kuma istilahi ana buƙatan waɗanda suka samar da shi ka zo ka tambaye su me ake nufi da wannan awwalan. An gane ko? Sannan magana akan cewa mutum bai kamata ya tsoma bakinsa ba a cikin al'amuran addini.
To afwan malam, da yake muna da kira.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam Muhammad Nur daga Kaduna. Na'am.
Yeah.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya.
Wa alaikum salam. Ilahi amin.
Ilahi ajib Tare da kai ma Allah ya ƙara maka lafiya.
Allah kuma ya sako mana da malam lafiya.
Amin.
Ilahi ajib ya Allah.
To da Allah ni tambaya na shine a nan.
Na'am.
Wai ita gaba ɗaya mu bai kamata mu yi kamar jefa ƙuri'a da ake yi, bai kamata mu yi ba ne koya?
To masha Allah, wannan tambayan ba ta da alaka da karatun da muke akai.
Ƙuri'a kamar me kenan? Kamar wace irin ƙuri'a?
Ta zaɓe.
Kamar ta zaɓe ta demokuraɗiyya?
Kamar zaɓen. Eh.
Aha.
Ba ta da alaka da karatun da muke yi.
To sai dai ka ji abin da shi malama yake baka amsa kai tsaye cewa tambayar ba ta da alaƙa da ainihin shi wannan shiri ɗin.
Okay.
Eh, muna neman afuwa.
To ya to ya to ya
An akwai tambaya, bismillah.
Na'am, in akwai tambaya ɗin kuma akwai shiri na ahkam da ake yi a wannan gidan talabijin mai albarka ranar Alhamis da daddare, kana iya bujiro da ita wannan tambaya ɗin insha Allah ma wanda yake gabatar da bahasin ɗin zai muku bayani akan wannan zai ba da amsa.
Na'am, Malam Jamilu.
Na'am, ban sani muna tare da Muhammad Nur. To shikenan, to ga ta malam.
Sannan magana akan cewa haka ne abin da ya faɗa, in mutum bai karanci addini musamman tashayyo, kada ya tsoma bakin shi a cikin abin da ya shafi wato al'amuran addini, tunda shi ba malamin addini bane ba na wannan ita makaranta ɗin. Ka bari wanda ya karatun makarantan ya yi magana da sunan addini.
To kamar tsoma bakin kamar yaya kenan?
Wato in muka ce tsoma baki yanzu baya da yanci ya ce yanzu ya halatta ko ya haramta, sai in ya karanta misali cikin littafin wane, kamar risala amaliya.
Wato ya zama dai shi mai isar da saƙo ne.
Shi mai isar da saƙo ne, ba mai samar da cewa ba ga yanda hukunci yake sauransu. Na'am.
Mai samar da hukunci.
Ya ce na karanta a cikin risala amaliya ta wane, na ga hukunci kaza ya ce kaza, shi ma da sharri in ya fahimci hukuncin da kyau. In har bai fahimci shi da kyau ba, ba na shi ne magana akan cewa.
Wato ga wata idan na fahimci mutum ya zama jakada ne shi.
Bari in baka wani misali, Malam Jamilu. Ya zama to jakada ne, ahsantum. Akwai wani malami yanzu wanda yake misali, afuwan, akwai kira, akwai wani malamin da yake wato
To afwan, muna da kira yanzu haka.
Na'am.
Assalamu alaikum, Malama Zainab Ibrahim.
An wuni lafiya, malam?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya ayyuka, ya ɗawainiya?
Alhamdulillah, muna fatan za ki ɗan rage sautin talabijin ɗinki. A rage volume.
Okay.
Yawwa.
Do Allah malam. An wuni lafiya?
Lafiya kalau, in kika rage volume za ki fi jin mu sosai ma za mu ji ki, saboda yanzu haka akwai magana tana dawo mana.
Bismillah.
Farkon saƙona shine malam, ina taya 'yan uwa juyayin abin da ya same mu game da Sayyida Tuzullah Rahman.
Na'am.
To masha Allah, muna godiya.
Abu na biyu shine malam Isa, da Allah saƙon da nake so a yi a kai shine malam, sai ka ga ɗan uwa ga shi da iyali a kai, amma sai ka ga don Allah malam, program da ya shafi harkoki, amma ɗan uwa ba zai yi ƙoƙari ya taimaki sista da ba ta gudunmuwa wurin zuwa program ba. Tana ƙoƙarin zuwa, yana ƙoƙarin tauye mata haƙƙi. Akan wani lokaci sai ka ga supervision na Abuja ma, sai ka ga 'yar uwa tana ƙoƙarin yunƙurin yi, amma shi ɗin kuma yana ƙoƙarin tauye ta. Me ya tauye ta? Yana da hanyar da zai mata ya je da ita ɗin, amma kuma sai a hana ta. To ita mace rauni ne da ita, bayan a tallafe ta. Kila ma wani lokaci ita ba amma ce aka auro ta, ba ƴar uwa ba ce, ta zo ta fahimci wannan harka a kai, tana ƙoƙarin yunƙurin kai jikinta wurin, amma ana irin mai da ita baya tunda ba a taimake ta aka je da ita ba ko tana so ta je ba. Malam, ana samun irin wa'annan matsalolin sosai. Don Allah a ƙara faɗakar da 'yan uwa.
Na'am.
Insha Allah wannan ga masu bayani akan insha Allah mun gode sosai.
To muna godiya da wannan saƙo naku. Duk da
Mun gode sosai.
Mun gode, Allah ya saka da Allah ya bada iko.
dai shi ma kam to mun gode sosai, duk da dai shi ma kamar ya ɗan saba. Ilahi amin, gode sosai.
To mun gode sosai.
To ga malam, kamar shi ma wannan ya ɗan fita daga ainihin
A wannan ba bayanin mu bane, masu ahkam ranar Alhamis insha Allah su za su ci gaba da bayani akan wannan insha Allah.
To haka ne. To malama, muna ba da haƙuri kenan, insha Allah ranar Alhamis sai ya zama an sake kira domin a ji amsa daga ko kuma ita faɗakarwa ɗin akan wannan tunda akwai wanda suke gabatar da hukunce-hukunce na addinin musulunci.
Na'am. Insha Allah.
Na'am.
Ina so in gaya maka kissan wani malami da bai iya fahimtar haƙiƙanin menene al-ahwat ba. Sai ya zo ya fassara shi da larabci, sai dinga cewa mafi gewayoyoniya. Alal ahwat, sai ya fassara shi da harshen larabci sai ce mafi gewayoyoniya.
Menene mafi gyayoniya? Ka fahimci hakika abin. Alhali yanzu misali, shi akwai bambanci tsakanin ihtiyati na malami ko akwai bambanci tsakanin ihtiyati da wanda yake ba malami ba, ami wanda yake da ake cewa muqallid? Akwai bambanci ko ba bambanci?
To afwan malam, yanzu haka muna da kira.
Ya kamata malami mai san wannan.
Muna da kira, afwan. Assalamu alaikum. Mune muku barka da shigowa daga Maiduguri ko?
Eh, daga Maiduguri, eh.
To na'am. Bismillah.
Yawa, ya program din da yanzu ake
Bismillah malam.
Ko ba Alo?
Muna ji, muna ji, bismillah.
Na ce yawa.
Ko za a ɗan ƙara
Na ce akan wannan malam.
Ko za a ɗan ƙara ɗaga murya?
Shi ne nake ma akan malam yanzu har yanzu ba abin da aka yi a kan shi.
Har yanzu ba a
Maganar kamar ba ta fita sosai, tana ɗan yin ƙasa.
Kamar yana magana akan cewa,
ko tana yankewa.
Na ce ba.
Na'am, bismillah.
Akan maganar malam ne ba. Muna ta yin addu'a Allah ya fitar da shi a hannun azzaluman nan.
Ilahi, ilahi ajbi ya Allah.
Wala ban fahimci maganar Aha.
Na fahimta. Na fahimta. Yana magana ne akan abin da ya shafi akwai wani
To, afwan dai, muna tare da muna tare da shi ne bakon namu na Maiduguri. To shikenan, to muna godiya sosan gaske.
Na fahimta.
Na'am.
Shi yana magana ne, wala Allah ya kira ne yana dibin kamar ana ko fararen darare ne. Yana magana akan fitawan su malam da sauransu, in na fahimta haka nake iya fahimta cikin maganansa.
To.
Shi yasa ce suna ta yin addu'o'i dai Allah ta'ala ya ƙara fito da su malam din.
To na'am.
Ba muna fararen darare ba ne ba insha Allah. Eh, na fahimci abin da yake so ya magana akai.
Na'am.
Na'am.
To assalamu alaikum Malam Murtala Muhammad.
Wa alaikum salam malam.
To mune muku barka da shigowa.
Barka ku da wuni.
Yawa, da fatan an wuni lafiya.
Ya program?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, bismillah.
Yau dai muna kira ne ga azalumar hukumar nan ta gaggauta ta koma.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Na'am.
Allah ya gaggauta fito mana da su malam.
To muna godiya sosan gaske. To ga talan da yake afwan dai muna da saƙonni haka a gabanmu.
To la ba su insha Allah.
Kuma sai ya zama ba a samu karanta su ba saboda sakonnin da musamman wancan bawan Allah da ya tambaya.
Na'am, ku karanta, bismillah.
Yawa, to akwai saƙon wannan bawan Allah, baban Abdullahi Lafiya, yake cewa assalamu alaikum, ni ne baban Abdullahi, ina gaida mai gabatarwa da malam, Allah saka da alheri. Bayan shi kuma akwai Malam Abdullahi Girgir yake cewa salam Alwilaya TV, mai gabatarwa a gaishe min da a miƙa min gaisuwa ga malam. To wannan saƙon kuma to bai dai canza, ya ce Malam Abdulrahman, to Malam Muhammad dai ne, da fatan Allah saka da alkhairi, a tashi lafiya. To muna dai godiya sosan gaske. Bayan shi akwai Malam Sadiq Umar yake cewa assalam Alwilaya TV, Allah ya ƙara ɗaukaka ya baku kariya daga maƙiyanku, ina miƙa dubin gaisuwa ga babban baƙo kuma muna godiya. A ƙarshe to aha, yake cewa a ƙarshe muna cewa a federal government free Zakzaki. To muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Bayan shi akwai wannan saƙon yake cewa salam, ina muku fatan alkhairi, ina so a turo min da waƙar. To shi wannan yana neman wata waƙa.
Masha Allah. Na'am.
Insha Allahu za a tura maka. Wannan mai saƙon shi kuma ke cewa assalamu alwilaya, sannunku da wannan namijin ƙoƙari, da fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Sako daga Abubakar Double Braza. Assalamu alaikum Malam Idris.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mune muku barka da yamma.
Ina gaishe da malam mai gabatarwa da malam akarmakallah.
To muna amsa sosai.
Malam, gaisawa, muna Amsawa kai, muna godiya sosai.
To malam da saka idan kira na ga su yan uwa ne da suke kira, mutum bai san abin da ake tattaunawa, san Allah su dinga ba wa'insu dama suna faɗan abin da
Haka ne.
Na'am.
Na'am.
Jayyid.
To muna godiya sosan gaske, duk da bai kammala bayanin ba kuma sai ya zama saƙon ya wayar tashi ta yanke.
Na'am, yana ba masu kira shawara ne. Na'am.
Bayan waɗannan saƙonnin akwai wannan saƙon da yake cewa salamun alaikum, idan kuma hakan zai samu. To shi ma dai wannan kamar ina ga yana tambaya ne akan abin da ya shafi a tura masa wasu daga cikin shirye-shirye. Wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum Alwilaya daga Muhammad Awwal, Jigawa State, ina neman alfarmarku. To shi ma dai saƙon shi ina ga ba buƙatar in karanta shi har ƙarshe saboda bai shafi, kamar yana da alaƙa ne da masu gudanar da masu kulawa da abin da ya shafi waɗannan abubuwan da za su iya, yana buƙatar a saka shi ne cikin group na Alwilaya TV. Bayan shi ma akwai wani bawan Allah yake cewa Alwilaya dan Allah ku sa mana jawabin. To shi ma yana neman wasu jawabai ne, saƙonnin da wasu suna da alaƙa da
Insha Allah in babu saƙonni malam a bani dama in magana kan bayanin da na fara.
To lalle kana ga malam, to bari in karanta saƙo ɗaya.
Na'am.
Sai in ya so insha Allah sai ya zama mun dawo gare ku. Wannan bawan Allah yake cewa assalam malam mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Muhammad Ali, Allah ya bamu albarka da ke wannan wata na Rajab, Allah ya daɗa ba wa jagora hafizahullah kariya da lafiya.
Ilahi, ilahi ajibi Allah.
Naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria. To malam Sa'idu, muna godiya sosan gaske.
Muna godiya.
To masu sauran saƙonni dai gashi nan dai kusan ban samu damar karanta, malam yana so ya ɗan ƙara bayani kuma ya mintunan namu ba su da To ga malam duka muna ga minti 2 gare mu.
Cikin saƙonnin babu tambaya ba iskali da sauransu, ba tambaya ba iskali. To la ba abin da muke magana, ina so in dawo akan wannan mai tambaya wanda yake cewa ya kamata a yi ƙarin bayani. Cewa lalle ba zai yi ba ne ba in ka san cewa baka san addini ba ka yi magana da yawun addini. Na yin bayani, na ƙara yin bayani cewa alam ɗin shi an ci ba irin alam ɗin irin ƴan uwan mu ba ne ahlus sunna. Ita tana buƙatar sai a sani.
Ko kuma musamman Wahabiya, za ka lura ni so da aka ce ahlus sunna tunda duk ya haɗe da wannan malaman mu
Musamman wahabiyanci. Ahsantum. Duk da ke mu muna bambanta tsakanin wahabiyanci da sunna.
'yan sufaye wanda za ga su so da yawa ba su faye irin wannan kwaɗaɗin ba.
Na'am. Abin da nake so in faɗa Malam Jamilu shine cewa ko da mutum yana karantar da littafi ko wani abu ya ce wane ya ce a cikin littafinsa, kuma in wanan za ka faɗa cewa ya ce, to akwai buƙatar ka san yadda ya faɗa, kinan sai ka faɗa. Kamar yanzu misali ka ɗauko hadisi ƙwara ɗaya cikin Bihar al-Anwar ko Wasa'il Shi'a ko Kutubul Arba'a na Shi'a, kawai ka kawo mana ruwaya, kawai ka ƙara gaba ka ce manzon Allah ya ce kaza, sai kawai ka tafi. Wala Allah kai baka san ba wannan ruwayan da ka kawo, musamman ruwaya take da alaka da abin da shafi hassasiya, kan abin da ya shafi misali jini, kan abin da ya shafi misali a furush, kan abin da ya shafi misali dukiyoyin al'umma. Ka zo ka kawo ruwaya kwara ɗaya kawai ka tafi yanka, kai baka sani ba, kawai daga ka fahimci larabcin sai ka karanta ruwaya ka tafi gaba. Akwai wanda suke darasan ruwaya awwalan, ta inganta ko bata inganta ba kinan sai ka faɗa. Musamman hukunci halattawa da haramtawa ba naka ba ne. Na'am, babu laifin mutum ya san tarihi, misali abin da ya wakana a Saƙifa, misali ya san larabci sai zo ya karanta mu cewa ga abin da ya wakana a ina, a Saƙifa na tarihi. Ina magana akan abin da ya shafi wato gonan fiqh ko usul ba ta kowa da kowa bace, ta sai wanda ya yi karatu ne. Amma in ka san larabci, ka san kadiyan ta shafi a Saƙifa, ka zo ka yi bayani, la ba'as bi zalika, mutane sun amfana. Malam Jamilu.
Ana nuna mana lokacin mu ya
An gane ko? Shi muke nufi da mutum ya zo hauza ya karatu, ma'ana ya je wurin waɗanda suka yi karatu ya yi mi, ya yi karatu, in har shi bai zo hauza ɗin ba, kuma ya samu abu yanda yake, kin je ga mutane bayanin da yake, ba kawai ganin yanda ya fahimta ba a larabcinsa. An gane ai, wannan shi muke magana akai. Na'am.
Na'am, to muna godiya sosan gaskiya ta malam. Saboda ƙurewar lokaci dai gashi ba ku kammala bayanai ba dai muka dakatar da ku. Muna godiya sosai.
Ahsantum.
To a ƙarshe dai da yake akwai saƙo guda ɗaya a gurguje in karanta, wani bawan Allah daga Cameroon yake cewa salam daga Suleiman Cameroon, dan Allah Sheikh Muhammad Ali a fayyace mana menene idifiri. To ban ma dai fahimci rubutun nashi ba gaskiya. Wasu aha, to a feɗe mana biri ne, a'a ba haka ba, wani abu dai ne ya rubuta wanda dai ban fahimce shi ba. To insha Allah dai da yake dai dama lokacin namu ya ƙare, na ga dai dacewar in karanta musamman shi saƙon shi, kasantuwar cewa daga kamar ya turo saƙo. To muna godiya sosan gaske. Kuma saboda ƙurewar lokaci duka duka anan ne za mu yi ban kwana da ku, sai dai ku tarbe mu a sati mai zuwa insha Allah za mu sake kasancewa tare da ku. Amma kafin wannan lokaci muke yin ban kwana da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya.